Assalamu alaikum masu kallon mu, ga labaran al'umma tare da ni Khadija Sani Ibrahim. Farko ga muhimman kanunsu. Ƙungiyar Amnesty ta buƙaci kotun ICC da ta daina jinkiri wajen binciken laifukan da 'yan Boko Haram ke yi. Shugaba Tinubu ya umarci ma'aikatar shari'a da majalisar dokoki su yi aiki tare kan dokar haraji. 'Yan bindiga sun hallaka mutum tara tare da yin awon gaba da wasu a jihar Sokoto. Gwamnan jihar Borno yana zargin akwai waɗanda ba su son faɗan Boko Haram ya ƙare. Shugaba Biden ya gana da shugaban Angola João Lourenço. Ga cikakkun labarin. Ƙungiyar Amnesty International ta kai kokenta ga alƙalin kotun hukunta manyan laifuka ta duniya wato ICC a madadin waɗanda aka ci zalunta, domin daƙile masu shigar da ƙara na kotun ke jan ƙafa wajen neman haƙƙin waɗanda aka yi wa laifi a Najeriya. A watan Disamban shekarar 2020 ne masu gabatar da ƙara na International Criminal Court (ICC) suka ce dukkan sharuɗɗan sun cika domin fara binciken laifukan da aka aikata na lokacin yaƙin Boko Haram a Arewa maso gabashin Najeriya tun daga 1 ga watan shekarar 2010. Cikin laifukan har da waɗanda mayaƙa masu iƙirarin jihadi suka aikata da kuma waɗanda ake zargin dakarun sojin Najeriya ne suka aikata. Amnesty ta ce ya kamata a ce an kai buƙatar hakan ga alƙalai masu sauraron ƙorafe-ƙorafe, idan sun amince sai a fara binciken. Shugaba Tinubu ya aike wa Majalisar Dokokin Najeriya da ƙudurorin ne makonnin da suka gabata. A ranar Talata, Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci Ma'aikatar Shari'ar ƙasar ta yi aiki da Majalisar Dokoki domin gyara ababe da ke janyo cece-kuce a ƙudurin gyara dokar haraji. Shugaba Tinubu na maraba da duk wani gyara da zai sanya duk wata ɓaraka da ke jawo cece-kuce a ƙudurin, a cewar Ministan Yaɗa Labarai Mohammed Idris cikin wata sanarwa da ya fitar. Shugaba Tinubu ya aike wa Majalisar Dokokin Najeriya da ƙudurorin ne makonnin da suka gabata. A jiya Litinin ne 'yan bindiga suka kashe mutane tara tare da awon gaba da wasu a wani hari da suka kai a ƙauyen Ɗan Tudu da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto. Wakiliyarmu Rabi'atu Lawal Adam na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Duk kalaman da mahukunta ke yi akan cewa ana samun sauƙin matsalolin rashin tsaro saboda ana kan samun galaba akan 'yan ta'adda, har yanzu akwai al'ummomin da ke ci gaba da shan ukuba daga hannun 'yan bindigar. Yanzu haka al'ummar garin Ɗan Tudu da ke Ladinge a ƙaramar hukumar Sabon Birni da ke gabashin Sokoto na ci gaba da jimamin mutane tara da suka rasa rayukansu a hannun harin 'yan bindigar. Wani mutumin garin da ya samu tsira daga harin ya shaidawa wakilin Muryar Amurka cewa dama mutanen garin sun samu labarin cewa akwai yiwuwar 'yan bindiga na kan hanyar kai hari a garin. Ya ce mutane 10 ne 'yan bindigar suka harba, tara sun mutu, ɗaya kuma an garzaya da shi a asibiti domin ceto rayuwarsa, sannan kuma sun yi garkuwa da matan mutanen da suka kashe. Shugaban ƙaramar hukumar Ayuba Hashimu ya tabbatar da aukuwar lamarin da yake shaidawa wakilin Muryar Amurka. Haka zalika shi ma mataimaki na musamman kan lamurra a ƙaramar hukumar Malam Muhammad Lawal ya tabbatar da aukuwar lamarin. Jami'in mashawarci kan tsaro a ƙaramar hukumar ya bayyana cewa an kashe mutanen ne ta hanyar harbi da bindiga a wuya. Wannan dai na zuwa ne a lokacin da mahukunta a jihar da ma na tarayyar Najeriya ke cewa ana samun nasara a kan 'yan bindiga, inda bai kai wata 2 ba da ministan ƙasa na ma'aikatar tsaron Najeriya Bello Muhammad ya ziyarci yankin na gabashin Sokoto tare da baiwa al'ummar yankin tabbacin samar da sauƙin kan rashin tsaro. Rabi'atu Lawal Adam, labarun Al'umma TV.
Gwamnan jihar Borno da ke yankin Arewa maso gabashin Najeriya, Babagana Umara Zulum, ya yi zargin cewa akwai waɗanda ke amfani da rikicin Boko Haram. Gwamnan ya kuma shaida wa manema labarai cewa an kasa kawo ƙarshen matsalar Boko Haram ɗin ne saboda wasu da ke amfani da matsalar tsaron yankin arewa maso gabashin Da yankin tafkin Chadi ke fama da ita. Sai dai gwamnan na Borno bai bayyana waɗanda yake zargi ba. An buƙaci masu haɗa maganin gargajiya da sarrafa shi a Najeriya da su zamo masu nazari da bincike wajen ƙara inganta magunguna. Shugaban ƙungiyar haɗa magungunan gargajiya, Nigerian Union of Medical Herbal Practitioners, Alhaji Dr. Kabiru na Bargo Turakin Gedawa ne ya bayyana hakan a wajen wani gagarumin taro da ƙungiyar ta yi a Kaduna. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ƙarashen rahoton.
Da yake nasa jawabi, shugaban ƙungiyar masu magungunan gargajiya ta ƙasa baki ɗaya, Nigerian Union of Medical Herbal Practitioners ta ƙasa, Dr. Kabiru na Bargo Turakin Gedawa, ya ce haɗa kai ne kaɗai zai kawo ci gaba a tsakanin 'yan maganin. Don haka ya shawarci dukkanin ƙungiyoyin masu magani su zo a tafi tare domin samun ci gaba da kuma bunƙasa harkokin maganin gargajiya a tarayyar Najeriya.
Ka ce mai maganin gargajiya ya hito, wani ya zage shi ko ya ɓata maganin, to ba wai shi ya ɓata ba, gaba ɗaya duk mai sana'a maganin gargajiya ya zage shi. Saboda haka muke jin baƙin cikin wannan, muke son mu haɗa kanmu ya zamanto gabaki ɗaya mu masu maganin gargajiya mun zama abu ɗaya. Shine makasudin haɗa wannan mitin a nan jihar Kaduna. Saƙon da nake da shi ga masu magungunan gargajiya na wannan ƙasa, da su ji tsoron Allah, duk maganin da za su bayar san cewa magani ne na tsakaninsu da Allah za su ba da. Domin idan muka riƙe gaskiya, magani dai kowa ya sani, mutane kashi 70 cikin 100 yanzu da maganin gargajiya suke warke ciwo.
Hakimin Zazzau da ya wakilci mai girma mai martaba Sarkin Zazzau ya ce babu shakka wannan taro ya burge shi, kuma ya godiya ga shi jagora Dr. Kabiru na Bargo, shugaban ita wannan ƙungiya ta ƙasa.
Na yi matuƙar fatan alheri da fatan za a kiyaye dukkan dokoki na gwamnati.
Su ma dai wasu daga cikin mahalarta taron ga yadda suke cewa.
Wannan ita ƙungiya aikinta ta jagoranci al'umma tun daga matakin farko, daga kan gefen abin da ya shafi a rayuwar masu maganin gargajiya.
Shine haɗin kan ci gaba ne ga addininmu kuma ga rayuwarmu, domin magani a addini, a shari'a, manzon rahama na cewa in kai likitanci ba ka da ilimin likitanci, da za ka ɗauki magani ka ba wani sai ya warke, kuma kai kayi abin da ya gyara samun sa'a, ba kai karatu ba, Annabi ya ce ba ka da lada. Amma kai karatun abun sai ka ba da aka warke, watakila an baka kuɗi, ga kuɗi ka samu kuma ga lada wajen Allah.
Ya kamata mu faɗa a matsayina na chief of staff na wannan ƙungiya. Kira da zan yi wa al'umma shine mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu, mu yi aiki tare domin mu gudu tare mu tsira tare, shine abin da ya dace da mu.
Kamar su sarkin Hausa da ya samu zuwa wannan wurin, muna mishi sannu da zuwa kuma fatan alheri, kamar sarkin Hausa.
Ahmad Nuhu Bamalli, Sarkin Zaria, wanda muka taru a ƙasarsa a nan Kaduna, ƙasar Zaria. Allah ya saka masa da alheri.
Taron ya samu halarcin 'yan kungiyoyi daban-daban da ma masu garaya da shugabannin makera da masunta da suka halarci gagarumin taron. Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum na daf da fara aikin gina layin jirgin ƙasa da zai karaɗe birnin Maiduguri da kewayensa. Wannan aikin shi ne irinsa na farko da wata daga cikin gwamnatocin jihohin arewacin Najeriya 19 ta ƙaddamar. Kashin farko na aikin zai fara ne da gina tashoshin jiragen ƙasa 12 a ƙwaryar birnin Maiduguri da zai karaɗe manyan kasuwanni da makarantu da wuraren taruwar jama'a da na harkokin tattalin arziki. Aikin, wanda zai iya faɗaɗa shi ya kai yankunan ƙananan hukumomi a nan gaba, Zai taimaka wajen sauƙaƙa jigilar fasinjoji da kayayyaki tare da buɗe hada-hadar tattalin arziki da yankunan da ke loko a faɗin jihar. Masu kallon mu, kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu tafi hutu, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Ƙungiyar Amnesty ta buƙaci kotun ICC ta daina jinkiri wajen binciken laifukan da Boko Haram ke yi. Shugaba Tinubu ya umarci ma'aikatar shari'a da majalisar dokoki su yi aiki tare kan dokar haraji. 'Yan bindiga sun hallaka mutum tara tare da yin awon gaba da wasu a jihar Sokoto. Gwamnan jihar Borno yana zargin akwai waɗanda ba su son faɗan Boko Haram ya ƙare. Shugaba Biden ya gana da shugaban Angola João Lourenço. A dakace mu.
Suna na Rabi'atul Adam, wacce za ta rinka gabatar muku da shirin Kula da Lafiya. Shirin Kula da Lafiya shiri ne da zai rinka zuwar muku a duk mako-mako ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za a kuma maimaita a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na safe. Gani yadda cututtuka suka addabi al'ummarmu, musamman ƙasarmu ta Najeriya, shi yasa tashar Al'umma TV ta ƙirƙiro muna da wannan sabon shiri na Kula da Lafiya. Shirin Kula da Lafiya zai rinka gayyato muku ƙwararrun likitoci kuma masana har hada magunguna domin a tattauna da su game da cututtukan da suke damu mu. Me yake kawo cutar? Wace hanya za a bi domin ganin an magance ita cutar? Duka wannan a cikin shirin Kula da Lafiya daga nan gidan talabijin na Al'umma TV. Al'umma TV, na gari na kowa.
An yaba wa ɗan majalisar yankin Misau ta Dambam, Honorable Baffa Aliyu Misau, bisa tallafawa irin waɗanda yake kawo ci gaba ga al'ummar yankinsa. Daga jihar Bauchi, Bello Ɗan Hajiya Misau na ɗauke da ƙarashen rahoton.
Kimanin al'ummomi fiye da 680 ne daga ƙananan hukumomin Misau da Dambam a yankin Bauchi ta Tsakiya suka amfana da horaswa tare da tallafin naira 50,000 50,000. Kwalejin horas da jami'an aikin gona ta Daɗin Kowa da ke a jihar Gombe, ƙarƙashin ma'aikatar noma ta ƙasa tare da haɗin gwiwa da shahararren kamfanin nan na Mass Prudent su suka ba da horon, wadda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Misau da Dambam, Honorable Baffa Aliyu Misau, ya ɗauki nauyi, da aka gudanar da shirin a ƙaramar hukumar Misau da Dambam. Da yake jawabi yayin taron ba da tallafin, wani jigo a tafiyan Honorable Baffa Aliyu, Alhaji Shehu Aliyu Baba Kwamanda, bayyana Baffa Aliyu yayi a matsayin ɗan majalisar fita kunya idan aka yi la'akari da ayyukan da ya yi na Madika Ture a ƙasa da shekaru 2.
An yi aikin ruwa a Jalam, an yi aikin drainage, wato lambatu, wadda da ba dan Allah ya sa sarkin yamma ya yi wannan aiki ba, da kusan gidajen da za su ci a Dagau da sai Allah ne ya san adadinsu. An zo nan cikin garin Misau, an zo Arɗawa, mutane sun manta irin kyaututtukan da aka ɗanya cikin tsawon shekara 1.5. Ana cewa ba haske ne damuwanmu ba, amma masu son ci gaban gari da su yi alfahari da garinsu, su suna farin ciki da wannan aiki, kamar yadda aka yi hanya a cikin garin Harɗawa aka sa mata wuta, aka zo nan cikin garin Misau aka yi hanya aka sa wuta, aka yi waɗansu layuyyuka aka sa musu wuta, wadda mun samu raguwan ɓata gari da daddare. To yau hasken na ciki ne cikin ikon Allah, kuma farawa ne insha Allah.
Shi ma dai shugaban masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP na karamar hukumar Misau, Alhaji Muhammad Yarima Sa'in Misau, addu'an alheri yayi wa ɗan majalisar.
Ci gaba da masa addu'a, Allah ya taimake shi, Allah ya kare shi, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ba shi ikon ci gaba da yaƙi neman wani abu na tarayya zuwa wannan local government da local government na daban.
Da yake tofa albarkacin bakinsa, mai gayya mai aiki dan majalisar yankin Misau da Dambam, Honorable Baffa Ali Misau, ya ce wayi wannan tallafi somin taɓi ne ga al'ummarsa.
In Allah Ubangiji ya yarda, za a zo Baffa Aliyu, za a zo lokacin da zai raba keken ɗinki guda 100. Wannan faɗa ku ji, zai raba injin ɗin taliya da buhun fulawar guda 100, zai raba injin ɗin markaɗe da kuɗin fetur guda 100, zai raba, zan ba da kuɗi a jam'iyya, zan ba da kuɗi
Zan ba da kuɗi a delegate.
To shin koya waɗanda suka amfana da wannan tallafi suka ji? Malama Laraba Yakubu na daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin, kuma ta ce sun ji daɗin hakan.
Mun yi farin ciki, mun yi murna da wannan tallafi da Baffa ya yi. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya taya shi daga wannan kujera, so muke ya tafi ƙololuwa, ya tafi har gwamna.
Taron dai da aka yi shi a babban ɗakin taro na Chartwell Hotel da ke Misau ya samu halartar 'yan jam'iyyar PDP masu yi wa ɗan majalisar fatan alheri. Daga Bauchi, Bello ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Wata gobara ta ɓarnata dukiyoyi da shagunan 'yan kasuwa masu yawa a garin Damaturu, wanda kawo yanzu ba a iya tantance yawan adadin abin da aka yi asara ba. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ƙarashen rahoton.
Gobarar ta lalata dukiyoyi da shaguna masu ɗimbin yawa a bayan tashar motar Damaturu. Alhaji Muhammad Muktar Kime da ke zama shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Yobe ya jajanta wa waɗanda ibtila'in gobara ya shafa. Kane ya kira ga 'yan kasuwa na jihar Yobe da su tallafa waɗanda suka haɗu da wannan ibtila'i na gobara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yau misalin ƙarfe 3 wannan abun ya taso, amma ni ban da labari. Ƙarfe 4:30 aka kira ni a waya, aka ce min ga abin da yake faruwa a bayan tasha tsakanin masallacin Juma'a zuwa shagon Abdu Gondola na garin Damaturu. Wuta ya tashi, al'ummanmu, 'yan kasuwanmu sun yi asara ba iyaka. Za mu yi kwamiti wanda za su duba muta asaran da aka yi. A matsayina na shugaban 'yan kasuwa na jihar Yobe, ni karan kaina na ba da 500,000, kuma ƙungiya ya ba da 500,000.
Abba Mai Hijabi na daga cikin waɗanda shagon sai ƙone ƙurmus, ya ce wannan lamari Allah Ta'ala ne ya jarrabe su da shi, don haka ya buƙaci a tallafa musu.
Ma kusan daga shagona ta fara. A matsayin ciyaman na 'yan kasuwa na bayan tasha, wanda shugabanmu ya yi jawabin da ya kamata, ni zan kira ne ga al'umma 'yan kasuwa kamar yadda ya faɗa, a taimaka wa mutane, sannan kuma Allah Ubangiji ya kiyaye na gaba. Wannan abu gaskiya kamar yadda ciyaman ya faɗa, saboda ta faru ya faru misalin ƙarfe 2 na dare, wanda ba al'umma a waje, kuma NEPA ne dole, kuma gashi lokacin sanyi ne, akwai iska tana yin yamma. To don haka ta ci shaguna da dama, ba abin da aka cire. Kafin 'yan kwana-kwana sun yi ƙoƙari sun daƙile wannan wutan, da ba a san iya inda za ta tsaya ba. To Allah Ubangiji ya mayar mana da alkhairi.
A gefe guda su ma wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Yobe sun jajanta waɗanda ibtila'in gobara ya shafa, kana sun yi fatan Allah Ta'ala ya mayar musu da abin da ya fi alkhairi.
Wannan abin da ya faru, Allah ne ya kawo jarrabawa ga 'yan kasuwa kuma a Damaturu, kuma Allah yana jarrabtan bayansa ta hanyoyi da dama. To Allah Ubangiji, mun gode wa Allah da babu asarar rai a cikin wannan abu. An yi asarar dukiyoyi da dama.
Wannan masifa da ta faru, za mu ci Allah Ubangiji ya kiyaye na gaba, Allah ya kiyaye na gaba, Allah ya kiyaye na gaba. Allah kuma Ubangiji ya mayar musu da alkhairi, Allah ya mayar musu da alkhairi, Allah ya kiyaye.
Ni ne vice chairman na 'yan kasuwa na Damaturu Local Government. Ba abin da zan ce a wannan abu da ya faru da mu sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya mu 'yan kasuwa mun wayi gari da wani ibtila'i wanda gaskiya ya gigita mu fiye da kima.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
A ƙoƙarinta na haɗa kan masu sana'ar askin baba, ƙungiyar masu askin baba ta gyaran kai ta jihar Yobe ta gudanar da zaɓen shugabannin da za su ja ragamar ƙungiyar tsawon shekaru 4 masu zuwa. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Adamu Idi Abubakar da ke zama sabon shugaban masu askin baba na jihar Yobe, wanda yake karo na biyu, ya ce ya gode wa Allah maɗaukacin sarki da ya sa a ƙara zaɓarsa a wannan matsayi, kana ya gode waɗanda suka haɗu domin zaɓarsa masu aski a nan jihar Yobe.
Ne wanda aka yi zaɓen mu yanzu insha Allah. An yi consensus ne sakamakon duka mun ba da haɗin kai ga waɗanda muka riƙe acting na da. Local government suka zo suka goyi bayan mu akan cewa sun ji daɗin gudanar da mulkin da muka yi ba tare da adawa ba, kawai mu zarce. Alhamdulillah, na yi farin ciki wallahi sosai. Tan da zan yi a nan shine duk wanda ya zo wajen zaɓen nan muna fatan Allah mai da shi gida lafiya. Kuma muna cike da murna da gudanar da zaɓen mu lami lafiya, ba wani tashin hankali. Insha Allahu za mu ɗora ne ta kan abin da muke yi. Dama sun ce sun ji daɗi. Kuma duk lokacin da muka yi waya da su suna farin ciki, suna jin daɗi. Sun kuma yanzu daɗin da suke ji za mu ƙara musu akan wannan daɗin insha Allahu.
Da yake nasa ƙarin haske, shugaban hukumar shirya wannan zaɓe na masu askin baba, Samuel Jimmy, ya ce an yi zaɓen cikin nasara kuma zaɓen bai zo da mamaki ba, duba da irin ƙoƙarin shi shugaban da yake a baya.
Alhamdulillah dai zaɓe dai ya wakana yadda muke so, Allah ya kiyaye kuma ya yi mana jagora. An fara komai lafiya, an gama lafiya cikin lumana. Mun zo ga ƙarshe shingen kiris mu kammala wannan zaɓe. Amma mun so mu yi zaɓe, amma sai dai kuma ya zama ba abokanan hamayya, sai muka yi consensus, kuma consensus ya tafi daidai.
Bangaren Asabe Peace Nuhu, wanda ta samu zamantowa shugabar mata ta masu askin baba da gyaran kai a jihar Yobe, ta ce ta gode wa Allah maɗaukacin sarki kuma ta yi alkawarin za su yi aiki yadda ya kamata.
Zaɓe dai zaɓe ya yi kyau, an yi sasantawa ne, an yi consensus, sun ji daɗin riƙewa da muka yi na farko, suka ce bari mu sake cin gaba. To wanda suka zo suka zaɓe mu, gaskiya ina musu fatan alheri, Allah ya mai da kowa gida lafiya, kuma yadda muka fara haka za mu ci gaba da yardan Allah, kowa duk saƙon shi zai iso shi insha Allah.
Mun yi zaɓe, mun zo musamman daga wani state, mun zo mun sa ido. Ni a matsayina na mai sa ido daga Abuja aka turo ni in zo in sa ido akan wannan zaɓen, kuma sun yi ƙoƙari iya daidai gwargwadon iya abin da za su yi na zaɓen su. So zaɓe ne ba wai zaɓe ba, saboda sasantawa aka yi, 'yan takara kowanne mutum ɗaɗɗaya ne ya sayi a fom ɗinsa, ba a samu abokin hamayya ba, shi yasa muka sasanta zaɓen.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
A cewar fadar White House, ziyarar Biden ta kasance irinta ta farko da wani shugaban Amurka mai ci ya taɓa kaiwa ƙasar Angola, kuma ita ce ziyarar farko da wani shugaban Amurka ya kai yankin kudu ta Sahara Afirka tun cikin shekarar 2015. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya gana da takwaransa na Angola João Lourenço a fadarsa da ke birnin Luanda. Ana sa ran Biden da Lourenço su tattauna akan batutuwan da suka shafi ciniki da zuba jari tsakanin ƙasashen biyu, tare da yin tsokaci akan hanyar Lobito ta gyaran layin dogon da za a riƙa amfani da shi wajen yin jigilar ma'adanai daga ƙasashen da ke cikin nahiyar Afirka zuwa tashar ruwan Angola ta Lobito da ke gaɓar tekun Atlantic. Ziyarar Biden ta kasance irinta ta farko da wani shugaban Amurka mai ci ya taɓa kaiwa ƙasar Angola, kuma ita ce ziyarar farko da wani shugaban Amurka ya kai yankin kudu ta Saharar Afirka tun cikin shekarar 2015. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau kenan. Kamin na yi sallama da ku, bari na tuna muku da muhimman kanun su. Ƙungiyar Amnesty ta buƙaci kotun ICC da ta daina jinkiri wajen binciken laifukan da Boko Haram ke yi. Shugaba Tinubu ya umarci ma'aikatar shari'a da majalisar dokoki su yi aiki tare kan dokar haraji. 'Yan bindiga sun hallaka mutane tara tare da yin awon gaba da wasu a jihar Sokoto. Gwamnan jihar Borno yana zargin akwai waɗanda ba su son faɗan Boko Haram ya ƙare. Shugaba Biden ya gana da shugaban Angola João Lourenço.
A madadin abokan aiki, sai ni da na karanta, Khadija Sani Ibrahim, nake ce da kuma assalam.